A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a, yau dai ga wata fa'ida mun zo muku da ita na maganin mayu da kuma ɓoyon kuruwa mujarrabun da yardan Allah, sahihun kuma mujarrabun insha Allah. Yadda wannan surori guda huɗu da suke ciki, wayannan ayoyi guda huɗu duka za mu muku bayani a kansu, yadda ake amfani da su wajen ɓoye kuruwa, yadda maye duk maitansa bi iznillahi subhanahu wa ta'ala bai isa ya ga kuruwanka ba, balantana ya kama ka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka jarraba wannan sirri kamar yadda za mu yi bayaninsa dalla-dalla, a daure a jarraba insha Allahu za a dace. Kuma a ƙara daurewa a saurari wannan fa'ida da za mu yi magana a kansa na wannan surori da kuke kallo guda huɗu, ayoyi guda hudun nan da kuke kallon su, insha Allahu muka yi bayani a kai kuma aka yi amfani da shi, za a dace da yardan Allah. Dan Allah a daure a saurara har zuwa ƙarshe. In har yau ne kuma farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka mai suna Yobe Media TV, wadda ita ce ta ɗauki nauyinmu ta ce mu kawo muku waɗannan fa'idodi kala daban-daban. Allah su ma ya saka musu, kuma Allah ya biya musu da mafificin haka, alfarma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah subhanahu wata'ala a daure a jarraba wannan, domin abin da muke ta fama da shi kenan yanzu. Zaka ga wai ƙaramin yaro ma an bashi maita, ko kuma kana tare da mai a gida baka sani ba, ya ta kama maka yara da sauransu. To insha Allah subhanahu wata'ala aka jarraba wannan sirri na ɓoyon kuruwa, maye ba zai maga kuruwan naka ba, balantana ma ya kama, bi iznillahi subhanahu wata'ala. Da haka a daure a jarraba wa'annan sirrika kamar yadda za mu faɗe su insha Allah. Amma ku daure ku danna mana subscribe da like da kan ƙararrawar sanarwa, domin ta wannan hanya ne kaɗai za ku iya ba da gudumawarku na ƙara haɓaka wannan channel mai albarka mai suna Yobe Media TV da ta ɗauki nauyinmu na musamman akan mu kawo muku wa'annan fa'idodi, da kuma yin sharing ɗin bidiyon mu domin sauran 'yan uwa musulmi su gani su ma su amfana. Kamar yadda yake a rubuce, maganin mayu idan mutum yana so ya ɓoye kuruwarsa, kada maye komai ya su gani su kama da yardan Allah, ko yana so ya ɓoye kuruwar 'ya'yansa da yardan Allah da sauran iyalansa bi iznillahi subhanahu wata'ala, to sai ya samu sassaƙen kanya. Ina fatan jama'a an san kanya. Sai ku samu sassaƙen kanya. Idan kuka samu sassaƙen kanya, sai a daka shi ya zama gari sosai. Idan ya zama gari sosai, sai a rubuta wayannan ayoyi, sai a wanke rubutun a sabuwar ƙwarya, sai a barbaɗa wannan garin kanya ɗin a ciki, sai a saka ludayin duma. In aka barbaɗa garin wannan kanya ɗin a cikin rubutun da aka wanke, sai a saka ludayin duma. Idan aka saka ludayin duma, sai kowa ya sha ludayi ɗaya. Wanda ya haka, to maye ba zai iya kama shi ba da yardan Allah. Ga ayoyin kamar haka yadda kuke kallon su da kuma adadin yadda ake rubuta su. Insha Allah subhanahu wata'ala aka yi za a dace da yardan Allah. Na farko dai shine sura ta 39 aya ta 30, shine innaka mayyitun wa innahum mayyit. Ana rubuta shi kafa 313. Gashi nan kamar yadda muka rubuta muku shi a rubuce, ana rubuta shi kafa 313, innaka mayyitun wa innahum mayyit. Sai kuma na biyu shine waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa akashaynahum fahum la yubsirun. Sura ta 36 aya ta 9. Shi kuma ana rubuta shi kafa 62.
Shi kuma a rubuta shi ne a kafa 62. Waja'alna min baini aidihim suddan wa min kalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Sura ta 36 aya ta 9, ana rubuta shi kafa 62. Sai kuma li'ila fi Quraish har zuwa sura ta 106 aya ta 9, ana rubuta ta sura ta 106 ana rubuta ta kafa 9. Sura ta 106 ana rubuta ta kafa 9, li'ila fi Quraish har zuwa ƙarshe. Sai kuma wanne? Sai laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma animtum harisun alaykum bil mu'minina ra'uhum rahim. Sura ta nawa? Sura ta 9 aya ta 128. Ita kuma ana rubuta ta ita ma har zuwa ƙarshen ta kafa 9, ana rubuta har ya zuwa ƙarshe. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina ra'uhum rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Har zuwa nan ake rubuta ta kafa 9. To wa'annan rubutun ne dukan aka rubuta shi, aka gama rubuta su, sai a samo, sai a wanke su. Idan aka wanke su, ya samu cikin ƙwarya a zuba ruwan rubutun. A cikin ƙwaryan za a zuba ruwa. Idan aka zuba ruwa a cikin wannan ƙwarya ɗin, sai a saka allon a ciki, a wanke rubutun a cikin wannan ƙwarya ɗin. Idan aka wanke, sai a samo garin sassaƙen kanya ɗin nan da aka daga shi ya yi tulus, sai a zuba shi a cikin ruwan wannan rubutu ɗin a gauraya. Kowane yaro ya sha ludayi ɗaya, da ludayin duma ake sha. Haka in mai gidan ne ma zai sha, ko iya ko mahaifiyar yaran da iyayen, duka kowa zai iya sha insha Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya aikata wannan sirri ko kuma ya ba wani maye, insha Allahu maye ba zai ga kurwanka ba bi iznillahi subhanahu wata'ala. Insha Allahu ka fi ƙarfin maye da yardan Allah. A daure a jarraba. Idan mutum ya so ɓoye kurwansa, wannan ake yi. Wannan mujarrabun ne kuma sahihun. Kar da ku manta, wannan channel mai albarka mai suna Yobe Media TV ita ce ta ɗauki ɗawainiyarmu da kuma nauyin kawo muku wa'annan sirrika. Ta ɗauke shi a matsayin sirri na shiri na musamman da za a ringa kawo muku insha Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora, Allah ya mana ruwan cuta alfaman fiyen halitta. Allahumma fa ayyima mu'minin sababtuhu faj'al zalika qurbatan wa yawm al-qiyamah ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin ya zul jalali wal ikram. Allahumma inni a'udhu bika min sharril ma'ajid wa ahadhiru. Allah kamar jagora.